Kira suna.
Dan gwari da na zo. Allah ya gafarta malam. Dan Daudu ɗaya.
Allah ya gafarta malam. Au, ashe dan gwari ne ma na zo.
Dan Daudu biyu.
Dan Daudu na biyu ina can yana kaɗa miya don Allah.
Miya.
Eh, wallahi ni na sa in kaɗa mana.
Allah na ji.
Duk ilimin da akwai sun je koya.
Dan Sokoto.
Ne dan gwari mun na gari.
Dan Madidi.
Na'am, na zo.
Yau ba yi latti ba.
Ba na latti.
Dan Kurma.
Dan Kurma ai baya ji yanzu, ciwon kunne yake yi. Ina gida.
Dan Ogbomosho.
Allah ya gafarta malam.
Dan Fulani.
Alaikum. Ala gafarta. Kai. Alaikum. Alaikum. Alaikum.
Haka ne tiyaji.
Allah wai. Allah wai kai. Kai. Kai ne biyu kenan ko? Ka ansa a waje, sannan ka hauro kuma jiya baka zo ba. Daga da yake shi ke ma ke shi ke makaranta ba.
A nan ka to.
Ya.
Ina magana.
Kai.
Abin da ya sa.
Ba fa ɓangaren ka ba.
Ba na banka ba da kai ba ne. Abin da ya sa shi bai zo ba ko kwana biyu aka yi ko. Rana ɗaya ta farko ya yi aure.
Ka gani ko?
Rana ta biyu kuma yana gidan amarya. Shi ne ya sa bai zo ba, yana can yana sharholiyar shi.
Allah ya gafarta malam, dan Daudu dan tamasisi da ya karya wa dan mu ne muka cashi a wurin mutum.
Ya ka.
Gurin da ko da ya ga idan kuma na
Ai ba mu ba da ƙirjin biki ba.
Amma wallahi yaran da na sai an ma hukunci wallahi.
Amma ne Fulani ai ya aure malam bai sani ba. Malam bai sani ba.
Ka san ɗaura aure malam bai sani ba.
Allah ya gafarta malam.
Na.
Wannan wasiƙa daga Umar Jalo ko Jalingo.
Umar Jalo dan Fulani ne dan.
Bayan gaisuwa zuwa ga Malam Jatau mai albarka.
Haka.
Wannan makaranta da malam, Allah ya saka musu da alheri. Sannan ilimin da ake bayarwa a wannan makaranta, kana kiran kanka mai buhunhunan ilimi, mai motocin ilimi, mai digiri, amma ya zama na banza. Kai, abin da ake koyarwa a wannan makaranta sai tatsuniyoyi. Idan ba ku iya ba da ilimi ba, ni zan zo. Ya kamata a ce malam ya koma makaranta.
A radu ƙarya take. A radu ƙarya take, ilimin malam ya wuce
Malam Jalo.
Malamin da na da digiri.
Ka daina samun wannan shirma.
Wallahi kamar gida.
Sai ga wata kuma, ga wata wasiƙa.
To karanta mana.
Wannan wasiƙa daga Aminu Sigi Sila yana cewa, malam, bai kamata ka ringa amfani da hukunci da kanka ba don kana profesa a makaranta. Ya za ya ce a wannan jami'a taka ta Albarkawa yar Fulani ta aure bayan kuma ni ina son ta? Ya kamata ka kashe wannan aure a dawo da ni Sigi na aure ta.
Kai, wai wannan shirme ne.
Yar Fulani.
Ka dana ta.
Ka gani kusan Allah ya doka hushi. Ai ka bincike masu kawo takarda irin wannan.
Ba karatu ba, an ba ni karatu ba dole yi ba.
Abin da aka yi.
Wallahi
Ka daina rufin asiri.
Abin da aka yi a waje. Abin da aka yi a waje ana kawo su makaranta sai ka duba.
Ai, ya ci maka wallahi.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro. Ibro Malam Jatau, Malam Jatau.
Tsoro na baka ne?
Abin da ya ban mamaki.
To ai yau na ce ya kamata in hutashe ka.
Kuma jawo ƙofar nan da nake gurin ki na da in dai duk ranar da na ayyana zan je wajen ki ko ina son sai kuma in zo.
Allah sarki, ka san so da ƙaunar da nake maka ne ya sa yau na ce bari in hutashe ka ni yanzu. Ko ba haka ba?
Na gode ƙwarai da gaske.
To, da muku akwai abin da nake so na gaya maka.
To.
Ka san dai labarin duniya baya ɓuya.
Eh, wani ba?
Akwai magana da kuka yi da mahaifinka, kuma ya ce baya so ka aure ni saboda ba ni da asali. Daga ni sai mahaifiyata.
Mu biyu muka magana, wa ya gaya miki?
To ka sani ko ya gaya wa wani?
Eh, da wannan ma na yarda haka ne. To amma kuma yana da kyau a gaya miki me na gaya masa.
To, yanzu dai Tsaya tukuna.
An san me na bashi.
Yanzu me ra'ayinka?
Ai ina riga na tura aniyata, na tafi, na yi nisa.
To ni ka san alƙawarin da zan maka?
A.
To ni kuma komai ka shirya gobe a ɗaura mana aure.
Burin kus kan ɗan fariya, magana ta ƙare.
Ya kaji a zuciya?
A haba, ai yanda kika san shara nan nake tare da ruwan sanyi haka na ji ni.
Amma fa ka iya soyayya.
Ko?
Dan yi mun murmushi.
Ayo kuma ai kin tafi da imani na gaba ɗaya.
Dan Allah.
Allah.
To zo ka.
Mu je.
Malam Jatau, Malam Jatau, Ibro.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.